Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zamani kashi na 23 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Mahmud, wallahi yarinyar nan ta kai inda baka zato, domin bokaye take bi, shi yasa ka sai cin karen take ba babbaka. Ni tsoronta ma nake yi, Allah ya mana tsari da ita. Amin, amma ni sam wallahi ban ga abin suwa wannan yarinyar ba. Ita baki baba sam ga ta karamar yarinyar da ba da kike bani labarin rayuwarta. Ni kwata-kwata sai na ji na tsane ta sosai. Ai ba alkhairi bace ga al'umma, don kuwa ta sa mata cikin tashin hankali da damuwa duk dalilin ƙwace mazajensu da take yi. Na haka nake neman tsari da ita, Allah kare ta ba da ku ko a hanya. Mahmud bai san san da ya kwashe da dariya ba, Saudat ta bi shi da kallo dan san sanin dalilin yin dariyar shi. To me na yi kuma na dariya? Ban taba ganin kin tsorata da mace ba irin yau. Na ga baki ɗaya duk rashin jinki kin girgiza da wannan fiticiyar yarinyar, kuma na ga kin girme ta fa. Kuma Allah ba za ka gane ba ne, amma Hibba ba tsoro ce saboda bokaye take bi. Ni wallahi a ce tsautsayi yasa ta haɗu da kai, to ina ga ciwon zuciya ne zai kashe ni, ko na hakura da aurenka gabaki ɗaya. Allah ya kyauta, ki daina kawo wannan mugun misalin. Astaghfirullah, Allah kai mana katangar ƙarfi a tsakaninmu da ita. Mahmud ya kwashi da dariya yana cewa amin. Saudat ta bashi dariya sosai domin ya ga ta tsorata da lamarin Hibba, wanda da a ce za ta san yanzu haka Hibba shi take bibiya. Da watan tashin hankalinta ya tsaya wanda bai da ƙarshe, don haka zai yi ƙoƙarin rabuwa da ita cikin salama ba tare da Saudat ɗin ta sani ba. Duk da shi baya tsoronta, bata isa ta mishi wani abu ba har sai in Allah ya so, domin ya gwada imanin shi wanda baya fatan faruwa hakan. Tafiyarsa Saudat ta taso don gobe Alhamis insha Allah za su wuce. Saudat ta je ta wanke kai, aka yi mata kitso, sannan aka zana mata lalle na zamani a kafa da hannu. Sai shiri take yi. Bata san ƙauye ne za su ba saboda ko wuta babu, amma sai kiran ƙawaye da yan uwan take yi akan tana sallama da su za ta je Sokoto, domin wannan ne zuwanta na farko. Ta goge kayanta ta jera a trolley, komai ta kammala sha jaka. A daren Mahmud ya sallame ta ya bata 10,000, duk da zai biya kuɗin motar su ta zuwa, ya san ba za ta rasa kuɗi a hannunta ba, amma Saudat ta raina sai yi mishi mita take yi, sai da ya ƙara mata 2,000. Daga bisani kuma suka sha soyayyar su. Da safe bayan sun gama shiri, Mahmud shi ya kai tare gidansu Umma, sun sa musu Rama duk sun zo. Ya kira mai motar da zai kai su, ba jimawa ya zo. Duk suka fito tare da kayan su. Umma sai yi musu fada da nasiya take saboda ta san halin su, kar su je su raba hali da Saudat. Suka tsaya aka gama loda kayan sa a bayan board. Rama ta je ta shiga gaban mota kusa da direba ta zauna. Saudat tana ganin haka ta shiga ta je ta tsaya a ƙofar, tana cewa ita a gaba za ta zauna. Rama ta fito ta bata waje. Rama ce ta nuna mata bata isa ba, sam ta ce ba za ta fito ba. Su Umma da suke gefe suna magana da suka jiyo hayaniyar su, da sauri suka matso suna tambayar basi. Cikin fada Rama take cewa Umma saboda ita isasshiya ce, wai dole sai na fito na bata wuri a gaba, a nan za ta zauna. Rama, banda abinki ai sai ki fito ki bata wuri tunda matar Mahmud ce ba wata bare ba ce. Amma Umma sai da ta bari na shiga na zauna, kuma fa tun a cikin gida nake cewa a gaba zan zauna, me yasa za ta zo ta nuna min iko? Bana son wannan rikicin Rama, fito ki zauna tare da su Zainab a baya. Dan ban ga bambancin tsakanin kujerar gaba da ta baya ba. Rama ranta ne ƙara ɓaci sai ta fito tana murtuke fuska. Mamun ne ka da baki ya ce ai ta Saudat ɗin ce dace ta ci girma ta haƙura ta zauna tare da Aisha a bayan. Eh, ai dole za ka yi min wariyar launin fata tunda ni ba kanwarka ba ce. Saudat ta faɗa tana ɗaure fuska sai ta shige gaban ta zauna. Mamar girgiza kai kawai yayi. Umma kuma faɗa ta mata tana cewa wai bai dace ta faɗa haka ba. Ai duk ɗaya take da Sirama. Haka dai suka gama shiga tare da yaran da za su suka rufe mota suka yi sallama da fatan su da lafiya. Direba ya ja su suka kama hanya. Lokacin ƙarfe 9:15 na safe, Mahmud kuma ya wuce makaranta. Hanya Saudat bata kuma tanka musu ba duk da suna hira har Zainab ta sanyo ta hira amma ta ki kula su. Su ma sai suka fita harkar ta. Suna ta ciye-ciyen su, ita ma Saudat da yake ta riko samosa ta dinga cin abinta ba tare da ce musu ta yi ba. Har suka isa cikin birnin Sokoto. Daga bisani suka yanke hanyar ƙauyen su.
Tun anan Sauda ta fara tunanin ina suka dosa, domin ita ta ɗauka birni ne. Sai da suka isa ƙauyen yamma lis suka fito suka tsaya. Yara da mutanen gida suka riƙa fitowa suna murnar garin su, sai sannan suke yi musu. Yaron gwaggonsu ya sanya wasu yara suka kwashe musu kaya suka shiga ciki. Wani ɗaki aka ware musu da yake da ɗan dama-dama, ginin ƙasa ne, an yi mishi yaɓe sai farin fenti da aka yi. Akwai gadon bunu sai katifa a ƙasa daga gefe, sannan an shimfiɗa katuwar tabarma a ɗakin. Saudat tun da suka shiga ta jiran ta dagule, bata taɓa zaton haka za ta ga gidan ba. Wai a haka ma an karrama su kenan. Kamar ta ɗora hannu a ka ta kwarma ihu. Fuska a murtuke ta zauna gefen gadon a ɗarare. Aka kawo musu ruwa a kwanon sha. Sai Aisha ta ce Saudat ta fara sha sai su su sha saboda sanin halinta, kuma dole ne za su yi kafa kafa da ita har su da lafiya ba tare da sun yi rikici ba. Da sauri Saudat ta ce wallahi ba zan sha ruwan nan ba, nemo min fiye wata dan ban ga dalilin da zai sa na sha ruwan da zai ja min typhoid ba. Babu wanda ya tanka mata, suka sha ruwan su. Sai gashi gwaggonsu ta aiko aka siyo mata fiye wata aka kawo mata, shine ta amsa ta sha. Anan suka gaisa da gwaggo, sannan mutanen gidan suka ta shigowa suna gaisa. Da yake duk lokacin sallah suna tsayawa a hanya suna yi a masallacin matafiya, shi yasa ba su da bashin sallah. Aka kawo musu da fadukan shinkafa ta manja, da gani ko kayan miya bai ji ba, balle ma manjan. Nan ma Saudat ta ce ba za ta ci ba, kuma wannan abincin su kaɗai aka girkawa don a karrama su. A lokacin ne Aisha ta kula ta. Saudat, dan Allah ba dan mu ba, ki rufa mana asiri mu bar garin lafiya. Wannan abincin da kike gani iya ƙarfin su kenan, kuma kin san a wannan ƙauyen ba za ki taɓa samun abin da kike so ba. Na haka ki zo ki ci abincin nan, in ba haka ba yunwa za ta yi miki illa. Wallahi ba zan ci abincin da zai ja min appendix ba. Dan haka kusa su dafa min ko da indomie ne na ci. Ni wallahi da na san haka garin yake babu abin da zai sa na zo, ko kuma in zan zo na tawo da kayan abincin da zan ci. Kar Allah ya sa ki ci mara mutunci kawai. Wallahi yaya Aisha ke kike lallaba ta, ki ƙyale ta mana, ai cikin ta ne, cewar Zainab a zafafe. Rama kuwa tsaki ta ja ta matso kusa suka fara cin abincin. Sauda kuwa ta ci gaba da sakin maganganu sai surutu take yi. Har suka gama ci bata zo ta ci ba, sai suka ajiye mata saura a langa. Idan ta ji yunwa za ta kashe ta, dole ta ci. Tunda sun san an jima tuwo za a kawo musu a matsayin abincin dare. Wajen ƙarfe 10 Saudar tana neman wannan sauran shinkafar da ta ga ba sarki sai Allah, babu arziki, ta zauna tana tsakura sai hawaye ne ke bin kuncinta don takaici. Gashi inda suke ba sabis, dole sai an je can wani tsauni ake samu a kira waya. Na haka ta ɗauki ƙudurin da sassafe za ta je ta kira Mahmud ta shaida mishi ita za ta dawo, ba za ta iya zaman garin ba. Haka ta kwana a takure, kuɗin cizo sai manna mata cizo yake yi. Gashi sun kwaso gajiya, ba wanka ba komai. Da gari ya waye Sauda ta ce ita fa ba za ta sha koko da kosai ba. Dole gogo ta je ta sanya aka siyo mata biredi da ti a rumfar ɗan liti. Aka kawo mata ti ɗin bai ji madara ba, farau-farau da shi aka je ta sha da haƙuri. Da za ta yi wanka nan ma sai da suka kwashi dambarwa da Aisha. Sauda har da kuka ita ba za ta yi wanka a ban ɗakin da ko siminti babu ba. Gashi a ɗaya yake da na kashi. Da ta ga sun dage mata shine gwaggo ta kawo mata babban bawo ta shiga ta yi duk dan a zauna lafiya. Tana fitowa ta shirya ta fita waje ta tambayi inda ake kiran waya. Aka sanya yaro ya raka ta zuwa wajen tsaunin. Da ƙyar ta iya hawa wajen tana nishi. Nan ta shiga neman lambar Mahmud. Allah ya sa ta samu kiran nashi ya shiga ya ɗauka. Ai yana ɗauka ta saka mishi kuka ta shiga zayyano mishi duk irin yadda ta ga garin. Daga ƙarshe ta ce ita za ta dawo don bata ga wajen zama ba. Ita ba taɓa ganin ƙauye haka ba, domin sun ƙauyen su ba irin wannan ba ne. Yana da kyau kuma har da wuta suna da ita. Mahmud ne ya wanke ta tas ya ce in ta kuskura ta dawo to ta wuce gidansu. Dole sai ta tsaya an yi bikin da ita, sun yi sati ɗayan da suka ce. Haka suka rabu kowanne ya ɓace. Saudat da ta yi da sasanin zuwa wannan ƙauye, ta dinga shan alwashin har abada ba za ta ƙara dawowa ba. Haka dai ta ci gaba da zama a garin a ɗarare. Su da su Zainab kowa jikinsu sun sace da 'yan garin tamkar nan ne suke rayuwa. Cikin walwala suke abubuwansu da farin ciki har aka kare biki lafiya, sai suka shiga kai wa dangi ziyara. A ranar da za su tafi ne fada ya haɗa Aisha da Saudat. Aisha ta kasa haƙuri ta mata wankin babban bargo.
Sauda kuwa ta mata rashin kunya sosai wacce bata wuce sa Rama ba, amma da yake tana ganin ita ma matar wansu ce suna daidai. Aka samu musu mota suka shiga. Gogo sai godiya take musu saboda sun bata gudunmuwa sosai. Suka haɗa musu tsaraba mai yawa suka kamo hanya. Bayan kwana 2 da dawowar su, Umma ta je har gida ta samu Sauda ta yi mata fada akan abin da aka bata labari ta yi, tare da fadan da suka yi da Aisha. Da yake suna zuwa kawo Sauda ta sa direba ya tsaya a hanya, dan ita ba za ta je gidan Umma ba. Ya sauke ta, ta samu Nafef ta wuce gidanta. Shi yasa Umma ta zo domin ta mata magana. Saudat ce ta kasa kunne ta gama sauraron Umma sai ta kada baki tana cewa, "I da yake yaranki ne kin goyi bayan su ba, shi yasa zaki zo ki kare mana tanadi. To ni ma tsautsayi yasa na je wannan ƙauyen, saboda da na san haka yake wallahi da babu inda zan je. Dan haka su sha kurumin su, ba zan sake zuwa ba." Saudat, Umma kike faɗa haka? Mahmud ya karasa shigowa falon dan tunda ta soma magana a kunnensa, saboda kujerar da take zaune ta juya ƙofa baya sai ta yi tsuru-tsuru da idanuwa ta kasa cewa komai. Har ya zauna yana ci gaba da cewa, saboda raini ki riƙa yi wa mahaifiyata magana haka ko? Saudat, wallahi zan yi matuƙar bata miki rai muddin baki mutunta mahaifiyata ba. Akan ta zan yi rabuwa da ke na har abada. Saudat ce ta turo baki. Umma ta ce, rabu da ita, kuruciya ce ke damunta. Nan gaba kaɗan za ta fahimci haka. Sannan nan gaba ita ma za ta zama surukar wasu. Ai duk abin da ka yi wa wani sai an yi maka, alkhairi ko sharri. Na haka ni zan tafi, dama abin da ya kawo ni kenan ne mata faɗa kan abin da ya faru tsakaninku. Kuma ba ke kaɗai ne wa faɗan ba, har da su Aisha ne wa. Umma ki yi haƙuri, insha Allah zan ɗauki mataki a kanta. Ai da ka rabu da ita domin duniya ce za ta gyara wata ran. Umma ta ce tana miƙewa tare da gyara mazaunin hijabinta. Ta hanyar fita, Mahmud ya miƙe ya wuce ya bi bayanta. Ya ce zai kai ta a mashin ɗinsa. Umma ta ce ba za ta hau ba saboda kafar da take mata ciwo. Ta fi son ta hau Nafef. Na haka Mahmud ya tare mata Nafef ta hau ya biya kuɗin sannan suka wuce. Yana yi mata sai an jima zai shigo da yamma. Shi kuma dama wani littafi ya zo ɗauka ya koma ciki ya ɗauka ya fito ya ɗauki mashin ɗinsa ya wuce abin shi. Bangaren Hiba kuwa tunda ta samu Mahmud ya amince da kasancewar ta ɗalibarsa sai take ganin kamar ta same shi. Ba ƙaramin farin ciki te ba da Malam Mukutar ya sanya baki cikin lamarin. Ji ta yi da tana da dama da sai ta yi mishi kyauta. Tunda hakan ya faru sai hankalinta ya kwanta ta ci gaba da zuwa makaranta. A cikin satin aka yi launching ɗin buɗe supermarket ɗinta wanda a lokacin Alhaji Bukar ya dawo da shi aka yi komai. Duk da ta cire sim ɗinta ba wanda ke damunta, amma shi sai da ya zo gidan ya kasa ya tsare ya samu tabbacin ba tafiya ta yi ba. Hasali ma da ya ganta ta dawo daga Islamiyya cikin uniform abin ya matuƙar burge shi. Hakan ya nuna masa cewa Hibba ta nutsu guri guda. Sannan alama ce ta za ta amince ta aure shi. Daga baya zai mata zancen. Da ya mata zancen haƙuri ta bashi. Bayan gama buɗe supermarket ɗinta har ya soma aiki sai hankalinta ya koma kan ginin su Inna. Sannan kafin lokacin tana fatan ta shawo kan Mahmud. Bayan wata ɗaya ta zama cikakkiyar 'yan makaranta sosai, malamai suke ganin kokarinta wanda har Malam Mukutar yana sanar da Mahmud. Sai dai koka da hakan bai burge shi ba, sai ma ƙara janye kansa da ita da yake yi. Kuma daɗin yadda ta mai da hankalinta da karatunta bata dame shi ba, tunda yanzu ta yi wata ɗaya ba tare da ta kuma tunkarar inda yake ba, sai yake ganin abin da ya mata ya yi tasiri a gare ta. Hiba ba ta da ƙawar da ta amince da ita da za ta iya bata labarin matsalarta, ta bata shawara. Sannan ita tun farkon tashin ta babu shakuwa tsakaninta da mahaifiyarta da za ta iya neman shawara a gunta. Shi yasa ta fi amincewa da zuciyarta, duk abin da ta yanke mata shi take yi. Na haka ma yanzu zuciyarta ta gama yanke mata shawarar da za ta fara yi wa Mahmud kyauta. Wataƙila gila ta samu kanshi ta nan, saboda ta ji ana cewa kyauta tana ƙara danƙon soyayya. Wannan yasa ta bi wannan Hausar. Yau ta shirya masa samosa da mikifar tare da soyayyar kaza, ta sanya a wani mazubi mai matuƙar kyau, ta rufe da foil paper. Ta gama shirinta na zuwa makaranta safe da yake yau Lahadi, na haka ta wuce makaranta ɗauke da ledar da ta sanya mishi kayan motsa baki. Tana isa 8:05 ta wuce ofis ɗinsa, ta san dai lokacin bai zo ba, kuma ofis ɗin ana buɗe shi da wuri a yi mishi shara. Na haka ta ajiye mishi akan tebur ta rubuta sunanta a wata fefa ta sanya a ƙasan leda, sai ta wuce ajin su hankalinta a kwance.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif, nake cewa a yi saurari lafiya.